A Rabi'il Awwal tuni muke aka haifa Ahmadi. Ba kawai muna son annabi ba cikin watan maulidi. Ƙaunar annabi ce ibadar mu, ita muka yi tanadi. Ko a ƙiyama mai son annabi zai fice siraɗi. Inda Rabi'il Awwal ya tsaya mu fara mauludi. Mu yi shagali, mu yi budiri, mu yi murna, mu yi nishaɗi. Da mun ji labari a wani guri ana yin maulidi, ko ba a gayyace mu ba kurum mu je gayyar soɗi.
Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Mun zurfafa a maitar ƙaunar Annabi Muhammadi. Mun sha giyar ƙaunar Annabi, dole mu yi tangaɗi. Mu mun zaɓa Annabi kuma babu mai mana maguɗi. Za mu yi magana a lamarin Annabi ba a raɗe-raɗi. Annabi ya fi Lailatul Qadri da Rabbi ya yi ta'anadi. Annabi ne rahamar jiya da yau da gobe da baɗin baɗi. Shugaban kowa, gatan kowa, alfaharin kowa, rahamar kowa, hasken kowa. Marhaba bika manzan Allah daɗin kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. To masu kallon mu da saurare na, yau na yi babban kamu ga sha'irin lokaci na samu, ga shi muna yin interview da shi, Sayyidi Najib Alhausawi Kanne Azarbabi. Na a fara ji daga bakinka, a ji suna da lakabi da takaitaccen tarihi.
Afuwan, na ji ka ce Sayyidi, su bana ɗaya daga cikin ku, ku ne iyayenmu kuma da malamai a cikin duk lamarin da ya shafi wannan lamari da muke na gudanarwa a cikin yabon Annabi alaihi salatu wassalam. To amma dai a taƙaice sunana Najibullahi, wanda aka fi sani da Najib Mu'awiyata. An haife ni a ƙasar Nijar, a wani gari da ake kira Zinder, cikin birnin Damagaram kenan. So Allah da ikonsa ina da 'yan uwa a nan Najeriya. Akwai babbar zawiya ta Ma'ahad Sheikh Manzo Arzai. So 'yan uwa ne a wajena, iyaye ne, gida ne wannan zawiyar. So tun ina da wasu 'yan ƙananun shekaru haka ina zaune a Nijar. So akwai mahaifiyata da take zaune a gidan nan zawiyar Malam Manzo Arzai kenan. So ita ce ta ɗauko ni daga ainihin Damagaram garina, sai ta dawo da ni wajenta. So duk abin da ka sani na samu wanda ake ganin kamar har ya cancanta a zo a zauna da ni a fagen ilimi, duk wani abu da ka sani na fagen ilimi da ake hangowa a tare da ni, to a nan zawiyar Arzai na samu. A nan na haddace Alƙur'ani, a nan na yi karatun hadisai, fiƙihu, komai da komai. Insha Allahu wannan shine ɗan takaitaccen tarihi na. Na'am.
To sai Najib, na ga ana ce ma Alhausawi ne kenan, Alhausawi ɗin nan.
Alhausawi to okay, na yi zaman yankin Larabawa, ƙasar Saudiya, kuma falillahi alhamdu har yanzu ban yanke rai za mu koma da zama ba, tunda kusan 'yan uwana da iyayena duka a can suke, kuma inda mahaifiyarka take, so bai kamata a ce ka yi bankwana da wannan yankin ba. So na zauna da Larabawa sosai. Ka san su Larabawa suna da wani abu. Balarabe yana alfahari da ƙabilarsa. Ƙabilarsa ko ita ce ta kori Annabi daga waje kaza, to za ka ga Balarabe yana alfahari da wannan ƙabilar tasa, baya so ya kasance an kushe masa ƙabila. So hakan ya sa Hausawan mu ma a can ƙasar Saudiya kenan, kamar yadda za a kama sunan Balarabe da ƙabilarsa, to shine Bahaushe ake kiransa. In mace ce sai ka ji an kiranta Hausawiya, in kuma namiji ne sai a kiransa da Alhausawi. So hakan ya sa Hausawa su ma suka riƙe ƙabilar su, ba su ƙyamace ta ba, suke biyarin da ita Ake kirana da Alhausawi. So mai gidanmu ne ya sa mun Alhausawi saboda ya san ni ɗan asalin Najeriya ne, sannan kuma ya san na iya Hausa, to hakan ya sa yake kirana da Alhausawi. Sannan kuma kamar ran Juma'a mutum zai yi wanka, zai sako kaya irin shadda da hula malum malum haka da sauransu. To da ya fito, da ke su Larabawa sun san shigar Hausawa ce, saboda ana yin baƙi, shugabanni suna zuwa, in shugaban ƙasa ya zo za a gan shi da hula. To da an ganka da wannan hular da malum malum, sai ga Balarabe ya tare ka, "In ta Hausawi sah? Kai Bahaushe ne ko? Kai Bahaushe ne ko?" Sai ya ce, "Me ka gani? Ya aka yi gane ni Bahaushe ne?" Sai gashi nan hula da komai da komai, ai shugaban kuma da ya zo nan irin kayan ne a jikinsa, shi yasa ina ganin ka sai na san kai Bahaushe ne. To sunan Alhausawi kamar ana nufin suna ne na ƙabila. Da dama wasu suna zargina da kamar ƙwarewa a iya magana ko kuma tsara wasu, duk ba haka ba ne. Ni bagwari ne, ni asalin ma ban iya Hausa ba, ban ma iya Hausa ba. A ɓangaren Hausa gaskiya in za a tafi za a bar ni a baya. So ba wai ana nufin wanda ya ƙware a Hausa ba ko kuma ya karanci Hausa, a'a. Ubangidana ne Balarabe da sauran 'yan uwa Larabawa suke kira na da Alhausawi, musamman in na tafi kallon ball zan sako hulata, bana ƙyamatar a ga hula a jikina ko wani abu. To zaka ga a cikin stadium zaka gani da hula, a kasuwa za ka gani da hula. To shine da sun gani zaka ga abin yana burge su, saboda Balarabe yana so ya ga ka riƙe al'ada. To sai ga an zo ana hoto da kai, ana abin Hausawi sa, kai Hausawi ne. A wannan shine asalin sunan Alhausawi daga inda ya fito.
Akwai wani laƙabin naka ma kuma da ji ana faɗa ana cewa Majnunu Madina ko?
Majnun, Allah ya ƙara kusanci. Majnun Madina shi ma dai again, zan iya cewa akwai Malam Isa mai gidanmu wanda yanzu haka ya yi wafati, Allah ya jaddada rahama a kabarinsa. Mai gidana ne, shi ne silar tafiya ta ƙasar Saudiya. So kusan shi ya jaddada wannan suna, saboda ka san ƙa'idar Balarabe, idan ya ɗauko ka za ka masa aiki, to igamar ka da take hannunka za ka ba shi ya ajiye. Saboda me? Wasu suna guduwa, wasu kuma a'a suna yawan tafiye-tafiye ba a kan ƙa'ida ba. To mai gidanka ana kiransa kafili, shi wannan kafilin shi zai karɓi takardar igamar ka ya ajiye, sai kana da hutu ko kuma da amincewarsa ya baka ka yi tafiya, sannan za ka yi wannan tafiya. To sai ya kasance duk lokacin da na zo wajen mai gidana na ce ya ban takardar igamata, sai ce akid bitruh Madina, ko da ban sani ba Madina za ka tafi. Sai in tuntsire dariya, sai ce in ta majnun Madina. Saboda shi Balarabe ko kuma wasu daga cikin Larabawa ba su damu da lamarin Madina ba, ba su damu da lamarin aje Makka ayi umara ba. Akwai Balaraban da na sani bai taɓa zuwa Madina ba.
A Makkan yake kuma?
Shekara 60 a Riyadh. Saboda me? Kawai shi kamar gani yake kawai shi ba Balarabe ne, annabi Balarabe ne, kawai abu nasu maganin a kwaɓe su batun daga Riyadh ya je Madina ziyara ko ya je ya umara, kawai gani yake kamar kawai abu nasu ne maganin a kwaɓe su, ba su damu da abin nan ba. To shi wannan mai gidan nawa sai ga duk sati da na samu wata dama ta hutu sai yanzu in ce ya ban igama ta, sai ce duk da ban sani ba kawai Madina zaka tafi. Sai ce in ta majnun Madina, kai dai mahaukacin Madina, nan da nan ka tafi Madina, kai baka gajiya. To a haka wannan suna ya bi ni, mai gidana ne ya samu majnun Madina, saboda duk sati daga Riyadh nakan je ne sallar Juma'a a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da ƴan unguwa da sauran mutane irin su Malam Isa da nace maka ya mutu, so su ne suka samu majnun Madina, mai yawan ƙauna da nacin san Madina. Abin da ake nufi kenan majnun Madina. Na'am.
To sai na ji yaushe ka fara yin waƙoƙi a rayuwarka?
Gaskiya ba zan ce ma ga lokacin da na fara yin ƙasidu ba. Na fara yin ƙasida tun idan na ci na ƙoshi, tiran da aka zuba min abinci zan ɗauko shi na dinga bandiri ina abin nan. Ka san Allah ya ƙara wa lafiya. In ciki ya cika, to wannan tiran maimakon mu je mu ajiye shi a wanke a ƙara zubo na dare, to a wannan tiran zan dinga ɗauka ina kamar mandiri kenan. Ko kuma akwai abokanan mu wanda muke cin abinci, su ne su dinga wasa da wannan ainihin tiran, ni kuma ina ƙasidu. To kaga kenan abu ne tun da ƙuruciya aka taso, ma'ana tun ma ina Nijar, kuma uwa uba sai na zo cikin ahalin abun Kanawa masoya Annabi, saboda kasan Kanawa na daban ne in dai a lamarin Annabi ne da gaske fa, Kanawa masoya Annabi ne. So kuma sai Allah ya kawo ni cikin su tsamo tsamo. So ina da ƙuruciya na fara ƙasida. Dan lokacin da na fara ƙasida ma ban san me ake nufi da ƙafiya ba. Akwai babban yayana Shehi Muhammina, Allah ya saka mai da alkhairi, da ke unguwar mu ɗaya, dan arzai ne nan ƙofar Mazuwar. So kusan shine mutum na farko da ya fara tace min ƙasida. Da na rubuta ƙasida ina ganin na ƙura a daka a rubuta ƙasida, sai na kai masa na ce zai gyara mun. Sai ya ce, "Ah, to kai wani gyara za ka yi bayan kuku ne ƙasida?" Sai ce, "Allah ya ƙara ma kusanci, ya kamata dai a ɗan dubawa."
To da ya zo yana duba ƙasida sai ya ce, kai, gaskiya ƙasidar nan ta yi daɗi, sai dai abu ɗaya ne babu a ƙasidar. Sai ce, a'a, ni kuma ina ganin komai na zuba a cikin ƙasidar, me babu a cikin ƙasidar? Sai yake cewa ƙasida ta yi, sai dai babu ƙafiya. Sai nake cewa ƙafiya? Me kuma ƙafiya? Ah, baka san ƙafiya ba? Yace Najib. Nace ban san ƙafiya ba. Sai ce misali in ka fara da na, to na na ya kamata a dinga ji har ƙarshe. In ka fara da wa, wa wa ya kamata. Sai nace ni fa ban gane ba har yanzu. To sai mun misali da baitin wata ƙasidarsa. Ya Muhammadu san ka nake, zuciya begenka take. Sai ce to bara ka ji abin da ake nufi da ƙafiya. Sai ce mun na sa shehuna Tijjani da shehuna, na sa shehuna Jilani da shehuna Ahmad Tijjani, waɗanda su na riƙa kuma tsani da za su kai ni ga ɗan Adnani da gausin zamani. To kaga ma'ana tun da aka fara waƙar da ni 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 ni. To ni ko a cikin ƙasidar da na kawo masa ina ganin na ka ƙur'anaka. In na ka ni sai in ka ka sai in kama, a haka aka jagwalgwala. Sai na gane ban iya komai ba. To sai Dimon Hamina shi ya ce to don haka ka je kai ƙoƙari ka yi ƙasidar ƙafiya. In ka yi ta da ƙafiya to ni kuma insha Allah na ɗauki nauyin za mu je wajen Ali Baba. A lokacin Ali Baba shi kaɗai ne kusan makaɗi wanda za mu iya cewa yake irin wannan abubuwan da sauƙi. To haka da na je na ƙara jagwalgwalawa sai ya gyara na gyarawa, kuma shi ne mutum na farko Munhammina. Abin da yasa nake wannan maganar, man la yashkurun nasa la yashkurullah, duk wanda ba zai gode wa ɗan adam ba to haƙiƙa akwai lokacin da Allah zai masa kyauta ya ki gode masa. Don haka gode wa ɗan adam godiyar Allah ne. Ba abin da zan ce sai Munhammina Allah ya saka masa da alkhairi. Shine mutum na farko da ya fara kai ni wajen Ali Baba na buga kasida. In ana yin wannan kasidar a awa ɗaya to ni sai da na yin ina yin ta, saboda abu ne na farko kuma ba tare da an hantare ka ba ko an nuna baka da basirar abun. Kusan su ne suka ƙara mana ƙaimi a cikin lamarin.
To ka riƙe wannan waƙar wanda aka fara bugawa a studio ɗin?
Eh, to zan iya riƙe ta tunda ƙasidu ne kusan guda uku aka yi su. Akwai ta yabon Annabi alaihi salatu wassalam, sannan akwai ta Shehul Islam, sannan kuma akwai ta shi kansa mahaifinmu kakanmu Sheikh Malam Manzo Arzai. To ƙasidu uku ne aka yi. To duk wanda kace a ciki a kawo zan iya kawo mata insha Allah.
Fara ta shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. To ta shugaba da ke kasan koyo nake. A lokacin wata ƙasida ce ta 'yan wasan Hausa, so ita ce na juya. Na abin da akwai wata ƙasida da ake cewa sharan hawaye na kaji tausayar. A'a ya sai ni ashe an daɗe ana bibiyar waƙa, Allah ya ƙara wa lafiya. Haka fi da yawa kasi waƙa ma. To wannan waƙa ita ce na juya, sai na ce ni kuma uhibbu rasulillah Muhammad khair khalqillah. So wannan ƙasida ita na fara buga. A'a, kawai karambani ne, amshi ne mana. Eh.
To menene alaƙar sai da larabci ne?
Alaƙa ta da larabci? So duk wanda ya haddace Alƙur'ani zai iya danganta kansa da Balarabe, saboda shi Ƙur'ani Balarabe ne. To kuma a gidan da na tashi gida ne na Ƙur'ani, kuma sun iya larabcin. Gida ne wanda aka rubuta littattafai na larabci bila adadin. Mu muke da Sheikhul Sunusi Almanzawi, mu muke da Nura, Malam Nura Manzo Arziki, duk gasu nan. Eh, so sun gida ne na littattafai wanda in ka zauna, in hadisi ne, in fiqihu ne, duk wani ɓangare na ilimi zaka samu. Tun kafin in tafi Saudiya, a Arze na koyi larabci, a Arze na san A tun kafin in tafi Saudiya, a Arze, makarantar Arze, a gidan Arze, a nan na iya larabci.
Alaƙar ma ba ta Saudiyya ba ce.
Wannan shine alaƙa ta da larabci, saboda babban shehinmu Sheikhul Sunusi Manzawi ya rubuta littattafai bila adadin kuma larabci ne. To duk abin da muka samu a nan wajen su muka fara samu.
To sai dai zuwa yanzu ka yi kasidu za su yi nawa?
Na yi ƙasidu za su kai nawa? Ƙarya fa da ciwo. Ka san akwai mutanen da suke ƙari duk dan a ce sun yi ƙasidu da yawa. To gaskiya ƙasiduna har yanzu ba su cike 100 ba. Har yanzu ba su cike 100 ba. So amma in akwai, in zan fito da su gaba ɗaya, ka san ƙasida kala uku ce. Akwai ƙasidar da kai kaɗai za ka iya jin kayanka. Akwai ƙasidar da malamai ne za su iya jin ta. Akwai ƙasidar da kuma gama gari kowa da kowa zai iya ji.
To ina da ƙasida sama da 30 wanda ni kaɗai nake ɓuya in saurari ƙasida ta, saboda kunya nake ma wani ya ji wannan ƙasidar, saboda me? Na jagwalgwala, na kwaɓa, na abu ko ba gane ba. To idan da irin wannan ƙasidun za a haɗa, gaskiya sun ma fi 100. To amma ƙasidar da bana ɗar, bana shakka, bana waswasi kowa ya ji, to gaskiya aƙalla za a samu ƙasidu 70 yanzu. Amma in za a haɗe da wa'incan ƙasidun da nake ɓoya, nake kunya a shi, to gaskiya za su kai 100.
Wane mutum?
Da.
To a ci wacce ce bakan damiya?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Duk lokacin da aka yi maganar waƙa bakan damiya sai na ji wani ɗar. Saboda ka san wani abu, masoyin annabi, ina ɗaya daga cikin mutanen da suke zargin sha'irai a lokacin da suka ware wata waƙa bakan damiya. Ma'ana ba na so in ga wani sha'iri ya ware wata waƙa ya kira ta bakan damiya. Ni kuma kwatsam sai Allah ya zo ya jarabce ni da wannan abin kuma. Sai na gane ashe ba mawaƙin ba ne yake cewa wannan ƙasidar sunanta bakan damiya, masoya ne, mutane ne suke mayar da ƙasidar bakan damiya. Abin da yasa ba na so in ga sha'iri ya ware wata ƙasida ya ce ita ce bakan damiya, to sauran ƙasidun fa, ai ƙasidar da ake kiran da bakan damiya, su ma wa'incan ƙasidun nasa da zaka je ka saurara zaka ga yabon annabin ne ake. To ya za a ware wannan a ce ita ce bakan damiya, su kuma wa'incan ba annabin a cikinsu kenan? Yabon annabi yabon annabi ne. To amma me, sai daga baya sai na gane ashe ba laifin sha'iran ba ne, ba sha'iran ba ne suke ware kasida suke sunanta bakan damiya, yan gari ne suke warewa. A kusa kusan nan mun yi kasida ta Daɗin Kowa da Sayyida Murja. So yanzu har ta kai sunan Alhausawi ma yana so ya ɓata. Kawai duk inda na tafi zaka ji ana ga Daɗin Kowa nan. Sunan Alhausawi ma nan gaba ɓata zai saboda
Ita ce wadda ka buɗe mana shirin da ita.
Yawwa, yawwa. To sai na gane ashe mutane ne suke ware wata kasida ta zama bakan damiyarka, ba sha'irai ba ne suke mai da kasida su abin nan. So gaskiya an fi sani na da kasidar Daɗin Kowa.
Ita wannan kasida na ta Malam Hafiz Abdullah ne ya rubuta ta ba?
Allah ya ƙara kusanci. Ah to tunda ni na rubuta, ai kamar malam ne ya rubuta.
Na'am. To menene ja hankalinka ka rubuta wannan kasida? Da ta fara fitowa ana kasida Daɗin Kowa, sai na ɗauka wani shiri ne da ake a wata tasha ta Arewa.
Na'am.
Menene ja hankalinka ka yi wannan kasida?
So gaskiya waƙar tana da alaƙa da tashar Arewa 24 kai tsaye. Tana da alaƙa da tashar Arewa 24. Saboda kamar yadda na faɗa ma, na zauna a yankin Saudiya. So duk lokacin da aka ce ka bar yankin ƙasar Hausa, to dole za ka so ka dinga jin labarin Hausa ko kuma wani abu da ya shafi ƙasar Hausa. So ban daɗe da tafiya Saudiya ba sai tashar Arewa 24 sai ta buɗe gidan TV. To nan TV international ne, duk inda kake a duniya za ka kama shi ka kalla. So sai ya kasance da suka buɗe gidan TV sai suka fara wani shiri, shine shirin farko da suka fara yi, ana kiransa Daɗin Kowa. To ni gaskiya ma abotan kallon tashar Arewa 24 ne, ba ma iya Daɗin Kowa ba. In dai na dawo daga wajen aiki ba abin da nake, kawai zan kunna Arewa in yi ta kallo sai in ji kamar ina gida. So da an fara shirin Daɗin Kowa, akwai, kullum ina faɗa, akwai wani darakta da zaka ji ya furta sunan shirin ya ce Daɗin Kowa. To da ya ce Daɗin Kowan nan, babu abin da nake tunawa sai annabi. Ai shine daɗin kowa. Ai duk wanda ka riƙe ka ce zai zama daɗinka, wallahi wallahi kan ajima ne ya zama iska, sai ka neme shi ka rasa. Annabi ne in ka riƙe shi zai zama daɗinka har abadan abidina, a duniya a lahira. Sai na ce ka ji wani suna? Ai sunan nan da annabi ya fi dacewa. Ai annabi ne daɗin kowa, ai annabi ne rahamar kowa, ai annabi ne hasken kowa, ai annabi ne gatan kowa, ai annabi ne ni'ima ta kowa, ai shine ma mai fitawul jannan gaba ɗaya. So nace wannan shiri insha Allah zan yi ƙoƙari in mai da shi kasida. To duk lokacin da nake kallon shirin Daɗin Kowa, a lokacin ne nake rubuta wannan kasida. A lokacin ne har ya kasance na kammala rubuta kasidar Daɗin Kowa. To kwatsam sai kuma Allah ya kawo mana wani abokina, ko kuma in ce mai gidana ko yayana, duk zan iya kiransa saboda shi ba ta inda bai ɗauke ni ba, ana kiransa No Message. To da na faɗa masa ga kasida nan na yi, ina so ya mun bidiyo, sai ya ce ya sunan kasida? Sai na ce ai Daɗin Kowa sunan. Sai ya ce Daɗin Kowa, wani shiri a tashar Arewa mai suna Daɗin Kowa. Don haka wannan waƙar ya kamata a yi ƙoƙari a buga ta. To na ce ai an riga an buga ta ma. Sai na kunna masa, sai ya ce to insha Allahu in son samu ne sai na dawo nan Najeriya.
Saudiya aka buga ta?
A Saudiya aka yi ta.
Har kiɗan?
Komai da komai.
Sai sun iya kiɗan waƙa Hausa.
A'a, sai dai Musu Abu ne. Musu Abu Hafiz daga nan Labbaika Studio Kano.
To aka buga ta.
Sai dai Musu Abu Hafiz shine yayi tambarin. To amma akwai ɗan ƙare-ƙaren bushe-bushe da can wani Balarabe Muhammad Ghanim ya ƙara wasu abubuwa sosai a cikin kiɗan. So a lokacin da Ya ji ƙasidar, sai ya ce ƙasidar bai kamata a yi ta a Saudiya ba, kamata yi sai na zo ziyara Najeriya. Zai haɗa ni da duk wani artist na cikin shirin Daɗin Kowa don ya kasance an yi bidiyon tare. So da ya zo kuma ya shawara da su, suka ji ƙasidar, suka ce insha Allahu babu damuwa, duk lokacin da na zo za a yi. Sai suka ce suna neman wata alfarma, don Allah a ba su kiɗan ya kasance suna amfani da shi a cikin shirin Daɗin Kowa. To akwai African Director Salisu T Balarabe kenan. So shi ya yi min magana, sai in ce wannan ba wata damuwa ba ne. To tun ba sa ba ni kuɗi a kan kiɗan, sai da ta kai yanzu haka suna biya na, suna ba ni kuɗi a kan kiɗan. Su Arewa 24. Saboda su mutane ne masu bin abu da ƙa'ida, saboda suna tunanin kamar kiɗana ne, bai kamata su dinga amfani da shi ba, kuma suna samun alkhairi da.
Kenan asalin kiɗan ba nasu ba ne ma, naka ne?
A'a, kasida ce na yi mai suna Daɗin Kowa, amma ta dalilin Arewa 24.
Abin da nake magana.
Na'am.
Wani zai tunanin cewa ita wannan kasidar busar Daɗin Kowace sai ka ɗauka sai kai kasida.
Na'am. A'a, gaskiya.
Kenan kasidar ka fara yi.
Ni ne creating ɗin Yawwa, kasidar na fara yi kuma sai na ba su kiɗan. Kuma har ma na yi musu waƙa mai suna Daɗin Kowa Sabon Salo da kiɗan dai again. So don haka tashar Arewa 24 kusan sun yi min abin da ba zan taɓa manta da shi ba. Ta dalilin su duk inda muka je mun je, Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma ƙara ɗaukaka wannan tasha. Kaɗan daga cikin kenan abin da ya shafi Daɗin Kowa.
To, akwai wata kasidar taka, Karin Magana Uku.
Na'am.
Me kenan Karin Magana Uku, wani saƙo ake so a isar a cikinta?
Karin Magana Uku, gaskiya ne wannan. Karin Magana Uku wata waƙa ce da muke so mu yi wa Hausa garan bawul. Shi yasa ma za ka ji a farkon ƙasidar ina cewa yau da ku nake masu sha'awar maguzanci.
To a ɗan yi ta a rera mana.
To Allah ya sa in iya, ka san ba riƙe abubuwa nake ba. Yau da ku nake masu sha'awar maguzanci. Karin magana uku sun fashe fa ku yi musu faci. Karin magana uku furta su ya zama ganganci. In ba mu yaƙi maganganun ba za mu rasa zumunci. In ko babu zumunci to babu mutunci. Silar karin magana uku yau ‘yan uwanmu suna ta kokawa. Karin magana uku za mu sami a tarihin baya Bahaushe idan ya yi magana za ka ga maganar ta zama kamar me zan faɗa maka, me nake so in ce, idan Bahaushe ya yi magana za ka ga ana koyi da ita, ana jaddada ta, har ma ana kiranta karin magana. So daga cikin karin maganar za ka ga mutane sun yi riƙo da su, sun mai da abin kamar wani hadisi. To sai kasance kuma akwai karin maganar da muni ne, illa ne, kurakurai ne a cikin wannan karin magana. To bai kamata a ce Bahaushe ya ɗauke su yana amfani da su. Yanzu akwai, alal misali, akwai karin magana da za ka ji Bahaushe yana cewa in jifa ta fice ka ta faɗa kan uban kowa. Wannan kuskure ne. Kaga wannan karin maganar ya ci karo da hadisin Annabi wanda yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imaninka bai cika ba sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so kanka. Dan Allah za ka so in an jifa ya faɗo cikin gidanka? Ba za ka so ba. To amma da ya fice ka sai ka ce ya faɗa kan kowa, saboda me? Kai ya fice kanka. To kaga imaninka bai cika ba.
To shi ne irin abin da aka yi magana a cikin kasidar kenan.
Sosai. Sannan kuma za ka ji mutane suna karin magana, namiji ba ɗan goyo ba ne, wanda ya riƙe namiji zai mutu maraya. Hakan duka ba daidai ba ne. Ka gane ko? Sannan akwai karin magana shi ma wanda yana da illa. Za ka ji ana cewa wai da kunyar duniya, da jin kunyar duniya gwara ta ƙiyama, gwara ta lahira. Kunyar da Annabi Ibrahim ya dinga addu'a, annabawa suka dinga addu'a, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atal. Annabi Ibrahim da kansa yana cikin ulul azmi, ma'ana ulul azmi dan gaban goshin Ubangiji. Amma Annabi Ibrahim da ya daga hannu zai addu'a, zaka je na wala tukhzini yawma yub'athun. Allah kada ku kunyata ni ranar da zaka taso halittanka. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin. Haka Allah kuma ya kiran wannan ranar yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu. Da ranar da Allah ba zai taɓa kunyata annabawansa ba da muminai waɗanda suke tare da annabawa. To yawmul khizi, kiyama ana kiranta yawmul khizi, rana ce ta kaskantacciyar rana da wasu za su wulaƙanta, a wajen wasu kuma rana ce ta farin ciki. So don haka kunyar duniya Da kunyar lahira wani abu ne kamar misalin su sama da ƙasa. Da ka ji kunya a duniya ka ɓoye wai sai ka je lahira ka ji kunya, wannan ba ƙaramin ganganci ba ne 'yan uwa. Duk kunyar da zaka ji, ka yi ƙoƙari ka ji ta a duniya. In ka je lahira ka ce zaka ji kunya, babu kai ba rahama kenan fa abin da ake nufi. So a ƙarƙashin karin magana uku akwai maganganu sosai wanda lokaci ba lalle ba ne ba mu dama. So amma insha Allahu akwai wani abu da zai zo very soon insha Allahu, da izinin Allah mutane za su ji daɗin wannan al'amari. A nan ne za a fayyace duk abin da ake nufi a game da wannan karin magana guda uku insha Allah.
Akwai ɗaya daga cikin kasidunka, ‘Yan Mata.
Na'am.
Da na fara jin sunanta sai na ɗauka to wannan waƙar ko ta soyayya ce. Wane saƙo ne a cikin ta ita kuma wannan kasida?
To gaskiya ‘Yan Mata ita ma wata waƙa ce da zan iya ce ma ina alfahari da ita sosai ko ba komai. Waƙa ce da kasan Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma. So abin da yasa na yi kiranta da ‘Yan Mata, tsokana ne na yi, amma tsokana irin ta hikima. Yanzu ka zo kan mambarin maulidi kuma sai aka ji ka ce za ka yi waƙa mai suna ‘Yan Mata. To ko akwai mutumin da ko bacci yake sai ya wartsake, ‘yan mata kuma a nan sama mambari. Wanda kafin mutane su fahimci wannan waƙar ba abin da ba a faɗa ba, an yi zagi, an yi maganganu, to sai mutum ya saurari waƙar sai ya ga ga inda aka dosa. Ita waƙar nan abin da take nufi, idan ka tashi yin aure, in son samu ne, ka je ka nemo mace masoyiyar annabi, macen da in ta haifa maka ‘ya'ya, ‘ya'yanka za su taso, macen da in ta haifa maka ‘ya'ya za su taso a cikin soyayyar annabi. Ba kowace mace za ka je ka auro ba, saboda daga gida ake fara tarbiyya. Idan baka samu tarbiyya a gida ba, so gaskiya a waje zai wahala ka fito ka samu tarbiyya, saboda a gida ne ake nuna maka ka girmama wani. In ka gan shi a waje za ka yi albarka, musamman in ya haife ka, musamman in tsoho ne, musamman in abokin mahaifinka ne. So a gida ne ake fara koya ma wannan tarbiyyar. To mace ta gari ita ce idan ka aure ta ba za ka taɓa yin nadama ba, sannan kuma insha Allahu duk abin da ya shafi annabi hankalinka a kwance. To shine fa na zo zan fice sai na ga 'yan mata suna yaban annabi, sai na ce a to ai an zo wajen, dama ni babban burina in yi soyayya da masoya annabi. To shine sai na zo na ɗan taya, da na taya kuma ita kuma sai take min kallon kamar irin ɗan duniya ɗan duniya, saboda ta ga yanayin ƙananan kaya a jikina. So shi ma a nan akwai wata talla, wani abu da ake so a isar, wani saƙo. Idan ka ga mutum da kaya ƙananun kaya ko kuma ka gansa da wata hula irin fesin cap haka da ake sawa, to ba shi yake nuna ma ba shi da imani ba. In ka je wani guraren duk su ne kayansu kuma musulmai ne. Akwai mutumin musulman da bai taɓa sa babbar riga ba. So saka kaya manya ba shi yake nufi wane musulmi ba ne wane kafiri ba ne. So da ta ga na yi wannan shigar ta ƙananan kaya sai ta yi tunanin irin samari ne masu tsokanar 'yan mata. Sai ta ce to shikenan, tunda kana so na ka takura, bari in ƙure ka da Alƙur'ani, saboda na san kai jahili ne, daga ganin ka kai jahili ne, ka zo wajena ka ce kana so na. To shine fa duk abin da zai faru a wannan ƙasida ya faru. To ashe kawai dai ƙananan kayan ne aka sako, kuma a ƙarshe har ta risina ta bani number. To akwai saƙo sosai a cikin waƙar 'Yan Mata wanda sai mutum ya zauna a irin wannan hirar, ba lallai ba ne a ce za a wannan.
Tambaya ka amsa a haka duk sai da
Tambayoyi ce za ta yi min, to in dai ina so na yi soyayya da ita za ta yi min tambaya, sannan duk tambayar da za ta yi min ya kasance aya ce zallanta zan faɗa, ba zan ce wani abu. Kawai duk tambayar da ta yi min aya ce. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Wannan kasida ba za a rera mana ko baiti biyu ba.
Allah ya ƙara ma lafiya. Salamu alaiki ‘yan mata jimana, abin da na binne yau zan tona, kina yi min kama da mace mumina, ban soyayya na baki ƙauna, kalar ki kala ta matar aure ina. 07 farkon numba na, ‘yan mata ke kira na. So shine take cewa na raina ta, bai kamata in tare ta akan hanya muyi soyayya ba. To in har ina so muyi soyayya, to ga sharaɗi, in kana so muyi soyayya ka amsa idan na yi tambaya, amsar tambayar ya zama Ƙur'ani. To shine sai ta fara min tambaya.
An yi kaza, an yi kaza. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya lamunce.
Ai tambayar nake so in ji ko ɗaya ko biyu, kamar me ta ce ka ce mata ne?
A cikin waƙar kenan?
Eh.
So akwai inda take tambaya ta, take ce min, wa ya ba mu labarin Fir'auna? Sai nake cewa ai annabi ne ya ba mu labarin Fir'auna a cikin Alƙur'ani. Inda ashabu Musa suke cewa inna lamudrakun. Wa ya ba mu labarin aljanna? Nake ce mata ai annabi ne ya ba mu labarin aljanna. Sannan kuma annabi yana kuskure ko baya kuskure? A annabi baya kuskure. Walaula thabbatnaka, walaula an thabbatnaka, annabi baya kuskure. Shi haka Allah ya yi shi. Ya tabbatar da ba zai taɓa yin kuskure ba, duk abin da ya faɗa haka ne. So akwai maganganu dai sosai a cikin
Tambayar ta, to sai ina ji wani zai ce yana son kasidinka.
Na'am.
Musamman wannan wadda aka yi ta sharhi ta ɗin nan.
Na'am.
A ina ake samun su, ko kana zuwa majalisi haka?
Eh, to gaskiya bana zuwa majalisai, kamar a gayyace ni majalisi gaskiya bana yi, amma kuma ina zuwa maulidi. Shi kan maulidi da na ji labari in dai lafiya ta ƙalau ko ba a gayyace ni ba ina zuwa gayyar soɗi. Yauwa, ina zuwa gayyar soɗi. Eh, saboda akwai magana a cikin wannan maganar. Wasu da dama sun ɗauki lamarin annabi kamar biki. Sai ga mutum ya zo ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya harɗe. Ana lamarin annabi a dab da shi. In ka zo ka tambaye shi, "Wai wane baka ji ana maulidin annabi?" Sai ka ji ya ce ba a kawo min katin gayyata ba. Haba ɗan uwa, lamarin annabi, annabi ya fi ƙarfin sai an kawo maka katin gayyata. Matuƙar lafiya ka ƙalau ka ji ana lamarin annabi, ka ƙaddara kawai lamarin ka ake. So da na ce ko ba a gayyace mu mu je gayyar soɗi, shi annabi ya ƙaunace mu ƙaunar da bai kamata in za mu ƙaunace shi ba mu kawo wasu sharaɗoɗi mu zuba a ciki. Mu so annabi saboda ya ƙaunace mu. Annabi bai manta da mu ba. Annabi hatta ranar da zai wafati, ummati, ummati ita ce a bakinsa. So don haka lamarin annabi lamarinmu ne kai tsaye. Akwai wajen da za ka ga an ƙiyasce mutanen za su zo su zauna. To wannan babu yanda za ka yi. Za ga an zo an sa tsaro ba wanda ya isa. Wannan in baka samu damar zuwa ba wannan ba laifi ba ne. Amma maulidi ga kujeru an zo an sassa kawai don ba a kama kati ba ne sai ka zo ka fice kana gaba da wajen. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Eh, ƴan uwa mu gyara. Duk lokacin da muka ji ana lamarin annabi mu yi ƙoƙari in dai ba wani uzuri ba ne ya gitto, to mu yi ƙoƙari mu je mu raya wannan wajen. Na'am.
To shi ne ce ina za a samu kasidun?
Kasiduna duk inda ake samun kasidun ambato, to insha Allahu za a samu kasiduna. Akwai YouTube namu na Ambato TV, so a nan na fi zuba kasiduna. Sannan kuma ni ma na ɗan yi karambani, na buɗe wani YouTube ɗin ana kiransa Najib Al-Hausawi. Akwai kasidun a ciki, amma gaskiya an fi samu a cikin Ambato YouTube. Duk inda ake samun wani abubuwa da suka shafi ambato, to insha Allahu za ka samu kasidun mu a ciki insha Allah.
Sai na na ga lokaci ya karatu mana wannan shiri na Mimbarin Sha'irai.
Na'am.
Ban sani ba sai dai ko nan gaba idan mun samu dama za a ƙara baƙuntar shirin.
Na'am.
Zan baka dama ka yi sallama da masu sauraro, in akwai wani saƙo da za ka isar na ƙarshe sai mu rufe da shi ɗin.
So gaskiya babban saƙo da zan faɗa, ‘yan uwa mu so junanmu, mu so junanmu kamar yadda ya tabbata, gidan wannan TV ba shi da wani burin da ya fice ya haɗa zumunci musamman a cikin lamarin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya gidan wannan TV ya burge ni sosai saboda tun kafin a yi kirana in zo in zauna, na ga yana kiran manyan mutane. Ni ban taɓa tunanin layi na zai zo ma wai a kira na a ce in zo in zauna akan wannan kujera, saboda waje ne da zaka ga malami, zaka ga shehi, zaka ga mai ilimi, zaka ga sha'iri. To mu yaran sha'irai sai ga shi yau cikin ikon Allah mun zo mun zauna. To gaskiya yanda gidan TV ne yake ƙoƙari ya ga ya haɗa kan musulmai, to ƴan uwa muna wani lokacin da ya kamata a ce musulmai mun haɗa kanmu, mun so junanmu. Duk abin da ya shafa hayaniya na zamani, don Allah mu ajiye shi a gefe, mu kalli me ya haɗa mu. Addinin musulunci wani abu ne da in za mu kalle shi, so musulmi na ko'ina ɗan uwanka ne. Musulmin da yake China, musulmin da yake Asiya, Europe, Latin, ko ina Afirka, bantana uwa uba, musulman Nijar da na Najeriya, za ka ga ana cikin wani yanayi wanda sai dai mu ce alhamdulillah. So dan Allah ƴan uwana musulmi mu haɗa kanmu, mu so junanmu. Idan muka haɗa kai za mu cimma buri. Matuƙar kuma ba mu haɗa kai ba, to komai zai iya faruwa da mu na barazanar zamanin rayuwa. Allah ya sa mu dace.
Sai da mun gode, Allah mai da kai gida lafiya.
Ina da godiya.